Muku Maman Al'amin. Faɗawa ne jikin Momi ɗin ina faɗin, "Momi, ki taimake ni ya janye wannan ƙudurin nashi a kaina, don ba sona yake ba. Ya faɗa min shi ma ya yakan ne kawai don ya kwantar muku da hankalinku." "Na sani," ta ce, "tunda shi namiji ya iya daurewa ya kan, ke mace me zai hana ki nuna ke mai tarbiyya ce, ke ma ki bi maganar iyayenki, ki musu biyayya." "Momi, wallahi ba zan iya ba, AA mugu ne, babu komai a gidan shi sai tarin fitina da baƙin ciki. Kuma kun sani Momi, me zai sa ku sani a cikin waɗannan halin? Bayan kun sani." "Na sani Khadija, na san komai da kike tunani akan Babangida. Sai dai ina son ki sani wannan abin da kike tunani insha Allah ba zai faru a kanki ba da yardar Allah. Dan sanin ki da na jarumar mace wacce za ta iya tsayawa ta ƙwatar wa kanta ‘yanci a gurin kowaye, har Nafisa da ke tunanin ta mallake kowa da ke kewaye da shi." "Momi, wallahi ba zan iya ba, ni dai ku raba ni da shi, ba na son shi wallahi, ni akwai wanda nake so." Ta ce, "Na ji, yanzu tashi ki shirya sai ku gaisa da mutane. Daga baya za mu yi waya da ke idan na koma gida." Da wannan magana na Momi na ji ƙarfin gwiwa, tashi na kimtsa jikina cikin wani les sabo da na ɗinka, na ɗora abaya a saman kayan tare da ɗaura gyalen abayar a kaina. Da jagorancin ya Amina da Anti Suwaiba muka shiga falon inda suke zaune, sun saki jiki kamar 'yan gida, su ma ba wani takura a tare da su. Ina shiga na ji matar ɗayar da ban sani ba ta ce, "Masha Allah, wannan ita ma kamar buzuwa ce. A lalle na yarda zaɓin da ɗan nawa ya iya, gaskiya ya iya zaɓe." Kaina na ƙasa na durƙusa har ƙasa gefen kujera ina gaida su. Ɗaya ta ce, "A gaskiya da alama yanzu kan Babangida ya kai ga matar nutsu nuna wa tsara, ga kyau ga tarbiyya ga nutsuwa, masha Allah. Allah ya sa mu ce gara da aka yi," Anti Fauziya ta ce daga inda take zaune. "Ɗago kai, ɗago kai mu yi hoto in nuna ma hajiyarmu zaɓen ɗanta." Kaina na ƙara noƙewa ina zagi a cikin raina, na ce matar shi na can inda take, ba dai ni ba kan. Nan dai suka ta magana a kaina ina doke, sai da Momi ta taya su da gani tana faɗin, "Ku bar ta haka nan don Allah, kun san surukuwar tawa alkunya gare ta, kun dame ta." Jan hannuna ta muka fice falon, ina runguma a jikinta tana raɗa min, "Kin gani, kowa na farin ciki da shigar ki rayuwar Babangida, Khadija." Sai da ta zaunar da ni a ɗakin take faɗin, "Kwantar da hankalinki, babu komai sai alheri. Mun san abin da muke hangowa cikin wannan auren naki. Za mu dinga waya da ke ina sanar da ke komai da ya ɗaure maki kai. Wanda baki gane ba ma za ki iya bugo min ki tambaye ni, a shirye nake da in fitar da ke a duhu. Ke dai ki riƙe addu'a don shi ne makamin mumini." Na ce a sanyaye, "Momi, na gode, insha Allah zan kira ki." Ta ce, "Haka nake son ji ɗiyata. Komai zai zo da sauƙi da yardar Allah." Sai 4:30 suka kama hanyar komawa Abuja, suka bar mu da tarin kaya da suka zo da shi. Wai sun gani suna so, har kuma Daddy ya saka musu ranar da za su zo a tsayar da lokacin biki, shi da ‘yan uwan shi. Ban fita ba, don haka ban san a wani tarkace suka zo da shi ba, sai dai ina jin mutane na shigowa. ‘Yan uwa da abokan arziki suna fita suna yaba irin kamun da na yi. Wai na yi dace da miji na gwada ma tsara, babu wanda ya min tunanin irin halin da zan faɗa ciki. Dan idonsu ya rufe. Sai mahaifiyata ce yake taya ni jimami. Ina mamakin a yadda na san Daddy ba mai kwaɗayi ba, yadda ya saurin yarda da AA ɗin a lokaci guda. Sai nake ganin kamar bai bincika komai a kan shi ba suke ƙoƙarin cusa ni a gidan shi. Iyakata da su ido, banda mama da ‘yan uwanta bana magana da kowa a gidan namu. Ko su don sun gwada min kulawarsu a kaina ne, kuma na san su suna so na. Har Maryam da na san ta zo nan dan ni ne, ban yarda da ita ba yanzu don bala'in haushinta da nake ji a yanzu. Ita ko bata damu ba, sai aiwatar da sha'anin biki take yi hankali kwance. Duk shirin da ake iyakata da su ido ne, ban san me suke shiryawa ba, ina ɗaki na kwance. Na saka earpiece a kunne na ina sauraron ƙira'ar Malam Ahmad Suleiman Kano. Mama Tani ta shigo ɗakinmu. Ganin ta yasa na cire earpiece a kunne na ina ƙoƙarin tashi zaune, ta ce, "Daughter, tashi ki shirya ki raka ni unguwa, ba nisa za mu tafi ba. Nan Lafai za ki raka ni." Ba musu na tashi na shirya, ba wani dogon shiri ne ba sosai na fito tsakar gidan namu da har yau bai rabuwa da mata masu shirye-shiryen biki.
Da ƙawarta ne a mota, don haka na shiga baya na zauna. Ita ke jan motar da mama. Ido mama ta ni wayayyar mace ce, nurses ce a IBB Hospital Minna. A nan take aiki. Tunda na zauna na kawar da kai gefe ina kallon hanyar, ban ƙara bi ta kansu ba. Can na ji ƙawar nata na faɗin, "Ɗiyata, an ce kishiyarki ɗaya buzuwa ce ko?" Ban ji ta ba sai da mama ta ce, "Khadija, baki ji ba ne?" Na waigo su da sauri ina sauke ajiyar zuciya, maimaita maganar ta sake yi, a hankali na amsa mata. Ta ce, "Wai akwai aiki ja a gabanki wallahi. Don wallahi mata irin matan nan shegu ne wallahi, akwai su da shiri. Wanda su kaɗai suka san abin da suke yi, kaga namiji ya mutu a kansu." Mama Tani ta ce, shi ne abin da ke ban tsoro ai. For God's sake, mijin yayata kamar wanda baya son ƴar shi, ka ɗauki ɗiyarka ka miƙa ta a wannan irin gidan. Wallahi Mairo, in ba dan na san halin shi ba sai in ce kuɗi ya bi, amma na san ba haka ba ne, dan shi mutum ne mai tsatstsauran ra'ayi ga abin da ya niyya. Nurse Mairo ta ce, "Kada ki yarda da ita ko kaɗan, don ita ma ba yarda za ta yi da ke ba. Ki sa ido da kyau ga komai da kike yi a gidan. Don ko ba gida ɗaya za a ajiye ku ba, sai ta san yadda ta yi miki aiki. Kuma ki riƙe ibada ki, muddin ki riƙe Allah, insha Allahu ba abin da zai same ki, duk kuma abin da zai same ki zai zo da sauƙi. An kada ki ji tsoronta ko kaɗan, don za ta yi miki barazana da komai da kika sani tun yanzu. Ki nuna mata ke ba kanwar lasa ba ce, ehe. Don haka ne kaɗai zai ƙwace ki daga kaidinta. Don akwai su da iya tuggu." Mama Tani ce ta ce, "Ɗiyata ga Allah ta dogara, shine zai kare mana ita a duk inda take." Haka ne, in ji Anti Mairo ta ce, "Amma an ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka ko? Ko Allah ma ai ya ce tashi in taimake ka." Mama Tani ta ce, "Haka ne, shi yasa kika ga na dage mu zo wurin babanki da ita kafin a kai ta gidan mijinta don a samu abin da aka bata. Kina ji daughter, ban ce ki ji tsoronta ba ko kaɗan, duk yadda kike jin tsoronta ki yi ƙoƙari ki bar tsoronta a cikin ranki. Kada ki bari su gane hakan dan da kada ki yarda ki gane, kada ki yarda ki bari ta gane hakan. An dan Allah ki yi amfani da ilimin ki, kada ki je ki biye mata ku yi kishin hauka. Irinsu a cikin ruwan sanyi ake gama musu halinsu. In ta yi maki send her back, in ta yi miki send her, idan ta yi miki send her back to sender. Za ki ga ta yi saurin karaya da ke, tana faɗin wai shige-shige kike yi da sauransu. Ke har tsafi sai a ce kina yi da sauransu. Ke dai ki daure ki yi wa miji biyayya, don Allah ki fara kamo kan mijinki. Shi ne abu na farko na samuwar zaman lafiyarki a gida. Sai kin jajirce wurin tsafta da iya gyaran jiki, ki yi ƙoƙari ki san irin kayan da ya fi so, su za ki dinga sawa. Idan ba ki da girki kina kwalliya mai ɗaukar ido da hankalin namiji. Sai ki ga namiji ya matsu ya dawo gare ki. Girki kafin ya bar gida, ranar girkin ki kin haɗa mai abin karyawa haka, kafin ya dawo kin haɗa mai abincin dare ko don abin da zai jiƙa maƙoshinki. Kada ki yarda ƙamshi ya rabu da jikinki koyaushe, ɗakin ki, jikinki, ɓangaren ki ya zama ƙamshi ne a koda yaushe. Kalamai masu daɗi su dinga zuwa suna dawowa a bakinki da irin ɗan shagwaɓar nan na mata da sauransu dai. Kin dai gane abin da nake nufi. Kada ki yarda ki nuna gajiyarki ko kaɗan ga miji. Haka dai suka ci gaba da min huɗuba iri-iri, wasu ma ban san me suke nufi da su ba. A ƙofar wani gida motar da ta ya tsaya. Gida ne irin gidan lakan nan ne na ƙauye mai ƙofofi biyu da uku. Ga rumbu a tsakiyar gidan na laka. Matan gidan suka shiga taron mu suna gaida mu a cikin harshen Nufe. Anti Mairo na amsa musu. Sai da muka ɗan huta kaɗan wurin matar gidan aka yi mana iso zuwa wani ɗaki. Shi ma dai ginin laka ne kamar sauran. Sai dai shi an mai bugun kwano, kwanon ya tsufa. Wani dattijo ne baƙi mai farin gemu zaune saman wani buzu fari, ga littattafai nan da yawa a gefen shi. Ga wani ƙaton tasbaha yana ja a hannun shi, sai ƙamshin turaren mutanen da ke tashi a ɗakin. Sai ƙamshin turaren wuta ne ke tashi a ɗakin. Ga hoton Inyas a ko'ina an manna a ɗakin. Wuri muka samu mu uku muka zauna, sai da ya gama addu'ar shi ya shafa sannan ya jawo ya juyo gurin yana faɗin, "Sannunku da zuwa." Sun gaisa sosai da Anti Mairo, sai ta gyara zama ta ce, "Baba, ga yarinyar ƙawata za ta yi aure, ita muka kawo wurinka. Dan akwai matsala za ta ci gaba," ya ce yana kallo na, "Dakata Mairo."
Ya ce ai ba ta da wani matsala da kuke tunani, tunda na ga mijin da ta aura yana son ta sosai a zuciyar shi. Kuma za su haihu da shi sosai, ai kun ga matsala ya ƙare ko? Da sauri na ɗago kai na kalli Mama Tani, muka haɗa ido, ta ce malam, dan Allah ko akwai wani abu da za a taimaka mata da shi haka ko da addu'a ne? Dan gidan mutumin akwai matsala sosai, don kishiyarta ɗayar ma buzuwa ce. Tana yin 'yan shige-shige na bin bokaye da malamai da sauransu. Haka ne na gani ai, sai dai shawarar da zan baku shine ko nan gaba kada ku ɓata kuɗinku ko lokacinku zuwa wurin wani, don yarinyar ku tana da tsarin Allah a jikinta. Kuma aljaninta ma duk musulmai ne, ba za su bar wani abun cutarwa ya cutar da ita ba haka kai tsaye ba. Dan da taimakon Allah har aka kai ga yin auren su yanzu, da ba dan ita ɗin ba ce kai ta da yanzu ma an manta da labarin ta ai kun daɗe tare da mutumin ko? Ya ce yana mai tsira min idanun shi jajaye irin na Nufawa. Mama Tani ta ƙara faɗin malam a dai ɗan taimaka mata don Allah da wani abin. Ya ce kai ba za ku yarda ba ne, amma tun da kun matsa bari in ba ta wani abin. Sai ya ɗan yunƙura ya ɗauko jakar shi daga gefen shi yake cewa sai dai don Allah ki dinga haƙuri koyaushe. Don haƙuri shine akan gaban kowane al'amari kin ji? Na ce a sanye na ji malam. Ya ce kada ki kuskura ki wa wani sharri, haka kuma wanda ya miki shi ma zai girbi abinsa don irin mabiyan da kike da su. Wani ɗan ƙyalle ya buɗe ya ciro garin magani daga ciki yana faɗin ga wannan ki shaƙa idan kun koma gida yau da gobe. Sai wannan da zan rubuta miki ki shanye shi a nan gurin. Na kaɗa kaina sai da ya rubuta ya bani na shanye, duk sun tsare ni da ido. Ya ce in shafa a fuskata, na shafa, ya ce Allah ya tsare ya kare a duk inda kike. Su mama Tani suka fara yi mai godiya, suka baje jaka suka fito mai da kuɗi. Suka ɓalle jaka suka fito mai da kuɗi. Da sauri ya girgiza kanshi yana faɗin ina ba zan karɓi kuɗin ku ba. Dan Allah na yi mata. Anti Mairo ce ta buɗe jakarta ta fito da ƙullun goro manya-manya ta ajiye mai a gaban shi, ya ce to kin ga 'yar gida ta san abin da nake so fiye da kuɗi. Inda kin bani wannan kin gama min komai. Jikina duk babu ƙarfi haka na fito na tsaya a bakin motar. Mama Mairo na jingina bayana ga motar ina tunanin duniya. Tare da bin garin da kallon mamaki, kai duniya da faɗi yake wallahi. Ban taɓa zuwa Lafe ba sai wannan karan da dalilin aure ya kawo ni garin. Ko da muka iso Minna la'asar yayi a lokacin. Haka na shigo na samu wuri a ɗakin mama na kwanta. Yayin da suka shigo ciki su ma a gajiye suka samu wuri suka zauna. Ruwa da abinci mama ta kawo masu, miƙewa ne dai in je in yi alwala in yi sallah. Anti Mairo ta dube ni ta ce ke kuma fa ba za ki zauna ki ci abinci ba? Na ƙoshi na ce da su. Can ƙasan maƙoshi na ta ce gara ki ci abinci kada ki je gidan angon ki ba ƙarfi. Wai ma kun fara bata abin gyaran jiki ko? Ban samu zama ba yau dai nake son mu fita da dare zuwa gidan Hajiya Bayi. Mu san abin yi. Bakina na turo gaba na fice daga ɗakin. Bayan sun huta su ma mama bayanin komai sai lokacin na ga hankalinta ya ɗan kwanta. Ta ci gaba da walwala a fuskarta. Nafisa tun da ya haura sama bata ƙara bi ta kanshi ba ranar, ko rintsawa bata yi ba, ta rasa me za ta yi ta ji sanyi a ranta. Ta tsani Yusuf da iyayen Samad dan tana ganin su suka sa shi wannan auren, ba wai yin kanshi ba ne a ganinta. Magana wata daga cikin ƙawarta ne ya tsaya mata a take cewa wai ‘yar Mina wa'annan gogaggun mata fa. Su ma fa ga iya tsafi dan mayu ne, ga su da kyawun tsiya kamar su suka yi kansu, ga ilimi da jin kai, sai kin yi aiki babba gaskiya. Amma sai wata ƙawarsu ta ce mata ko yaya take dai kin san ba ta yi kamar Nafisa ba dai ko? Dan haka kar ki ji komai a ranki. Karab karab ɗaya zaki ma shegiya, wa ya aiko ta cikin mu? Ai ba sani ba ragowa, ba sani kuma ba ragawa kishiya yanzu. Ire-iren magarin ganin da take ta tunawa kenan har gari ya waye tun da safe ta bar gidan. Bata ko tsaya bin ta kan mai gidan ba don bata da lokacin shi yanzu. Kallon mayaudari take mishi, so take ta gama da ƙaramar yarinyar da take son shige mata hanci kafin shi ta waiwayo shi. Hanya suka ɗauka sai Maiduguri, su uku sun sha tafiya a hanya kafin suka isa Maiduguri. Ta koro bayanin komai da waɗanda take so a illata mata. Mutumin ya ce zai mata akan kuɗi masu yawa kuma ta yarda. Ya ba su abin da zai ba su suka kama hanya inda ya musu alƙawarin Khadija ba za ta shiga gidan nan ba, ko ta shiga ba zaman lafiya a tsakaninsu. Suna hanya a gajiye madam ta ce ai ni dama na sani akwai abin da yarinyar nan ta taka. Muna kwance an mana sariya inda ba mu zata ba. Jin irin kuɗin da muke narkawa akan wannan mutumin amma ji irin kuɗin da muke narkawa akan wannan mutumin amma a ce wai yau shine ya mana abin da ba mu zata ba haka.
Nafisa ta ja tsaki ta ce, kin san ba kullum ake kwana a gado ba, su ma na san ba dan sun iya asiri ba. Haka da wane su da Samad. Kin san fa 'yan Nijar ɗin nan akwai su da maganin tsiya, wallahi ga su da mugayen malamai da kuɗin. Kin san 'yan Niger ɗin nan akwai su da maganin tsiya, wallahi ga su da mugayen malamai da kuɗi. Kuɗinki kaɗan buƙatar ki sai ya biya. Bar su kawai madam. Wasa suke da ni wallahi, ba su san ko cikin buzayen suna suka tara ba. Yanzu dai in samu in karya asirin tukun in koma kansu da kyau. Babu 'yar iskar da ta isa ta aure min miji ina kallon ta. Ni kishiya ko ta lahira in ba dole ba ai bana son ta, balle ta duniya. Ba zan yarda ina kallo ba wata ta zo shimfiɗa da mijina ba ina kallo ta lasar min zumar miji. Wannan kayan nawa ne ni kaɗai, ba wata 'yar iskar da ta isa ta kai wurin nan ko Fati a kullum shine baƙin ciki na da ita, baƙar mayya kawai. Dariya madam ta yi sosai ta ce, Nafisa ba ki da kyau wallahi, ke wannan ne kawai abin da kika tsana, kar wata ta lasa zumar. Ta ce, bari madam, ina baƙin ciki da hakan wallahi, ya fi komai ƙona min rai da kishiya. Eh kuwa tun da ya farka daga barci bai ji ɗuriyar ta ba, ya san fushi take da shi, don haka bai neme ta ba kuma bai fito daga ɗakin ba. Sai da Yusuf ya kira shi yake shaida mishi gashi a waje ya fito ya same shi. A wajen bayan sun gaisa ne suka fara shawarar inda za su gyara min. Ya ce, ka san yanzu sama kusa da ɗaki na Nafisa ta koma ita. So sai dai idan ƙasan za a gyara mata ita Khadija. Wani kallo Yusuf ya jefa mishi ya ce, kana iya adalci a gidanka kuwa? Menene na rashin adalci a nan? Ya ce da shi. Kai kaga ya dace a ce kuna sama kai da Nafisa, ita kuma Khadija na ƙasa? Ka yi adalci kenan? Me kake son ‘yan uwanka su ɗauki hakan da kai? Tun yanzu ka nuna musu irin zaman da ‘yarsu za ta yi a gidan? Ya ce, kai mata problem ne wallahi. Yanzu me a cikin hakan? Ba na ba ta ɗakin zama ba ita a gidan? Ya ce, look wallahi idan za ka gyara irin halayyar nan da Nafisa ta koya maka, ka gyara tun wuri. Ka san dai Khadija ba irin Fati ba ce da kuka ja ta kuna cutar mata. Da kuke cutar mata ba ta magana. Ya ce, don Allah ya isa, yanzu yaya kake so? Ya ce, kaga gabaki ɗayansu ka gyara musu ɗakin saman, ku koma su dukansu su dawo ƙasa tunda akwai ɗakuna a fat ɗin. Suna nan ba sa yin suna nan. Ok, dama fitinar Nafisa ne ya ishe ni. Na san ko a wannan sai mun taɓa fitina don ‘yan uwanta ne a ɗakin. Kai, kai Yusuf ya ce, ‘yan uwanta a ɗakin ba ‘yan uwanta ba ne ba, idan za su zauna da ita su zauna, idan ta ga tana iya zama da su sama daidai ne. Idan ta ga za ta iya zama da su, idan za ta zama da su to daidai ne dai, hakan ya haramta mata har abada. Murmushi ya ce, ai kun fi kusa. Bari in je in faɗa mata ta kwashe ta dawo ƙasa jerin ɗakunan su na da. A tare suka shiga gidan zuwa falon, ya ce a kira mai Nafisa. Wacce ya tura ta ce tun safen ta fita gidan, tun safe ta fita daga gidan bata dawo ba. Kallon juna suka yi suna mamaki. Yusuf da kanshi ya zaɓa min inda za a gyara min. Nan ya bar AA yana tambayar su inda ta je. Gyara sosai ake ma gidan har dare, an kwashe tsoffin kujerun gidan da sauran abubuwa an shigo da wasu. Har dare mutane suna aiki gidan, duk da gwanaye ne amma sai da aikin ya kai su dare. Kafin wani lokaci gidan ya sauya kamar ba shi ba, an ƙawata ko'ina na gidan. Sai biyu da wani abu na dare ta dawo gidan, kai tsaye ta yi ma falon tsinke tana kunna wuta. Idonta ya sauka ga sauyin da gidan ya samu na ɗan lokaci kaɗan. Sai da ta gama bin ko'ina da ido kafin ta ankara da mai gidan tsaye saman step yana kallon ta. Za ta ƙaraso ya ce, ke dakata nan. Daga ina kike yanzu? Kamar bata ji shi ba tana ƙoƙarin haurowa sama ya ce cikin daka tsawa. Na ce, daga ina kike yanzu a wannan lokacin? Ta ce cikin tsiwa, na je samun mafita ne a kaina. Abin da zai fitar da ni, don ba zan zauna ka ɗauko ni ka kawo garin mutane ka zo ka wulaƙanta ni ba. Ko ina akwai mutanen arziki a duniya. Za ki faɗa min inda kika je ko sai ranki ya ɓaci? Ta ce, wani guri muka je kuma dare ya mana sai yanzu muka dawo. Ta faɗi tana ƙoƙarin haurawa sama. Ya ce, dakata. Ɗakin ki yanzu ya koma ƙasa ne, dukkan ku a ƙasa za ku zauna, ku bar min fat ɗina, dama nawa ne ni kaɗai kuma na gina. Ranar ya ga hauka da tonon asiri a wajenta, sai da ya nuna mata namiji ne shi ma. Ta ƙyale shi sai da safe yake faɗa mata ranar da amaryar shi za ta tare. Sai da mazan ta zo gidan ya samu ta nutsu Sai da madan ta zo ya samu ta nutsu daga haukar da take faɗa. Sosai su madan suka yi mata, suna faɗin za su bar ta don tana son ba da su a idon mutane. Su kuma ba sa nuna rakin kishiya a fili, sannan ta nutsu. Sai kai da komo Yusuf ke yi a gidan yayin da yake shige da fice. Nafisa na ɗaki da ‘'yan uwanta da ƙawayenta. Ana ta faman zuga ta a gidan. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.